Sako mayafin shari.
Ga wata ta sako mayafin shari.
Allah ka tsare mu kaidin matar ga domin ta sako mayafin shari.
Ga wata ta sako mayafin shari.
Ga wata mai kamar budurwar titi, in za a yi gulmana gaba ta latti, shari gunta ya zaman fenti, fuska ta mai kama da faranti. Wayo kai canki, kin yi asarar duniya da kiyama domin kin sako mayafin shari.
Ga wata ta sako mayafin shari.
In ka ganta kamila ce a nitse, amma zuciyarta ga ta a watse, da kai sake gidanka za ta yi kutse, ta yi yadin faɗa gidanka ya watse. Oh, ita ce ta zama to kasan silifa a gurinka, kullum za ta ringa yi maka sharri.
Ga wata ta sako mayafin shari.
Ga ta gajera ma ku duba kalarta, har da bilitin a kan fuskarta, ga rashin zuciya ga karyar mata, ga warin baki.
Kai. Ni dai wallahi lemon nan shansa nake, amma wallahi ba daɗinsa nake ji ba.
Ina so fa ki sani, mazan nan tsada suke yi. Kuma wallahi su ba kaman tukwane ba ne, ballantana in kin je siya ki kwankwasa kafin ki siya.
To ya zan yi kenan?
Rashin sani shi yasa kaza ta kwana akan dami bata tsatsaga ba. Ki sani fa, wannan ba sabon abu ba ne a wurin maza. Domin kuwa mugun hali shi yasa mijin gurguwa ya sai da jaka ranar tashi.
Bello kenan.
A haka dai zaki haƙuri, kuma ai duk ƙazantar da baka gani ba tsafta ce ai. Kin ga shi fa inuwar gemu duk wanda ya ji daɗin ta bai kai ya maƙogwaro ba.
To na ji. Me abin yi yanzu?
Ai duk gaggawan asara ta jira samu dan ubanta. Kuma banda ke da abinki, ai ba a taɓa nuna wa ido bacci.
Kamar ya kenan?
Kamar yadda kika ji wani kayan gabas ne. Jamila, sa idonki cikin nawa. Duk wata katangar da za ta katange tsakaninki da mijinki, wallahi ki rushe ta don ubanta. Duk tsawonta, duk girmanta, ko da ta kai ganuwar Kano ne. Ina fatan kin fahimce ni.
Ni fa har yanzu ban gane inda kika dosa ba.
To ina nufin ki kashe ta. Wata tsiya ce in kin kashe ta?
Na shiga uku. Kisa!
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na ji gidan shiru ne yaka ce gidan da ake ta kawo. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Oh, tauraruwa mai wutsiya, ganin ki ba alkhairi ba.
Wa kura ce za ta ce da kare mayo. Oh, Allah sarkin daɗi in ji ɓarawon takanɗa.
Na ga sai zuwa ake ana dawowa kamar mai sukuwar doki.
Ai idan ka ji wani, to wani ba banza ba, kuma ta inda aka hau ai ta nan ake sauka.
To, ƙaiƙayi dai ya koma kan masheƙiya.
Ai bakina da goro, ba don haka ba sai in ci uwar sarki maiya ce. Ko har yanzu bata dawo ba ne?
To dama ya lafiyar kura ballantana kuma ta yi hauka.
Ai kuwa da kunya, wai raƙumi ya shanye ruwan kasko.
Allah ko? Su Talatu kenan jemage. Ba ki ga tsuntsu, ba ki ga dabba. Shi ya sa mana kika zama mujiya a cikin tsuntsaye.
Ya isa haka, ya isa haka, wallahi a hakan dai. Mushen kura nake, na fi ƙarfin a kalle ni a ce Allah sarki.
Banda abinki, ai ko banza titi kike, sha ganin ƙafan masu bi.
Kuma na yi nawa, na yi na nakashashe ba?
Ni ko, kada ki ce min har yanzu Jamila bata dawo ba. Lafiya kuwa kin buɗe baki sai ka ce shagon wawa?
Abin dariya ne wai yaro ya tsinci haƙori. Banda abinki ai ba abin mamaki ba ne ba. To da wuya ne a gasa kaza a yar? Ai kin san ana cewa gulma ajali ko ana gangaren mutuwa ne sai an yi.
Ina jin ki Talatu.
Ke dai baki kallo ba. Fitar ki na da wuya sai ga Jamila.
Dan manzon Allah.
A'a. Ga gaskiya kuma ga rantsuwa? Ai abin sai yayi yawa.
Ina jin ki Talatu.
To ai ke ce ana baki kina roƙo.
Banda ke da abinki Talatu, ai duk ƙwarewan kare a haushi, wallahi ba zai taɓa yin gurnani ba.
Kamar yadda doki iyakacinsa yin haniniya.
La ba'asa, ai daman daɗi yana gidan na ƙoshi.
Ƙwarai kuwa, ai ko banza gwara da aka yi yunwa halin kowa ya fito. Mu je daga ciki, kin san komai yana buƙatar sirri, ki ji ƙwal uwar daka.
To,
Ƙwarai, mu je.
Shi dai munafurci dodo ne, kuma ubangijinsa yake ci.
Shi kuma sa ido sana'ar banza ba? Ban kasa da mutum ba, kar ya kuskure ya ce zai ɗauki babban kashi. Sa ido sana'ar banza.
A dai guji zuwa rafi da tulu, domin wata rana tulun ba zai dawo ba.
Ai wallahi rimi nake a dangare, kuma kaucin tsamiya nake wane ɗiban yaro. Kalle ni da kyau, gamji nake, sara da sassaƙa ba sa taɓa hana ni fitowa.
A hayye ƙwarya ta kife, ko da yake dama an ce ɗan caca ɓarawo ne. Kuma ina so ki sani ruwa ba sa'an kwando ba ne ba. Ko da yake an ce idan da buri, kwaɗayi fa ba na nan ba ne.
Ai ni an sha ni na warke, ban ga wacce ta isa ta ce min kule ban ce mata cas ba wallahi. Lu'u-lu'u a cikin juji kawai.
Ranka ba shi ɓaci, in ana haka raina ba shi ɓaci, kuma bani gudun komi a yi shi. In ana haka ranka ba shi ɓaci, liƙin nerori manya manya in ana mini raina ba shi ɓaci. In ana haka ranka ba shi ɓaci, liƙi na dal.
Mama, sai kin dawo.
Ta fita kenan.
Eh, ta fita. Na yi mamakin yadda kwaɓanmu ta ruwa haka, ban san me ya kawo hakan ba.
Kuma ma ai wargi ma guri ya samu. Duk abin da ya faru, ke ce Ummul aba'isin.
Ni kuma? Ko da yake an ce laifi tudu ne, ka take naka ka hangi na wani.
Ke da Allah rufe min baki ko na saba miki kamar ni yanzu yanzun nan. Banda samun wuri, wai bera da gada a tsakiyar gida? Wai har wata shegiya ballagaza akuya za ta shigo har cikin gidanmu ta zage ni, ta zagi mahaifiyata sannan ta ci bilis? Ai ko wallahi ba zai yiwu ba.
Ƙwarai kuwa, Zara ta ci mutuncinmu daga ni har ke. Dama idan maciji ya sha wuya, Ai ko walƙiya ya gani sai ya kai sara.
Ai kuwa lalle za ta san ta taɓo ni. Dan ni giwa ce, na fi ƙarfin mai waiwaye wallahi. Ya kuka yi da Musa?
Wannan shi ake kira mi ara koma baya kenan.
Kamar yaya?
Abu dai babu yadda yake, ba ma daɗin faɗa.
Ina so ki sanar da ni abin da nake so na sani.
Kai, daɗina da kai gajen haƙuri.
Na gaji da gafara sa ban ga ƙaho ba. Domin kuwa ko banza a bari ya wuce shi yake kare ban wani. Don haka kawai ki faɗa min abin da nake so na sani.
Ba magana zan gaya maka ba, domin kuwa ita magana ai a bakin wawa ake jinta.
Ina jinki.
Ranar wanka ba a ɓoyen cibi, domin kuwa ita gaskiya ai ba ta buƙatar kwalliya. Amma duk ɗaki ya tashi ne ragaya ta zauna?
Ina jinki. Tun ɗazu ke kike kiɗanki kuma kike rawanki babu ɗan kallo.
Musa, shin ka san da cewa Zara ba san ka take yi ba?
A naki sanin? Ni kuma a nawa sanin. Hausawa na cewa zuciyar mutum birninsa, mai ita kaɗai take iya ba labarinta.
Idan ka san da haka to me yasa ka anshi gayyata ta har ka zo nan? Idan ba rami ai ba za a yi maganar sa ba in ji makaho. Kaga Musa, duk daɗin guda ba za a ringa ɗawa asara ba. Sannan ni ban ga amfanin baɗi ba rai ba, idan har baka shirya jin abin da na zo maka da shi ba, za ka iya tafiya.
Ai zuwa da kai ya fi saƙo. Kuma ko ba komai zan so in ji abin da kika zo min da shi.
Maganar kenan, Zara karuwar ɗaka ce.
What? Kada ki yi kuskura ki yi abin da za ki yi da na sani.
Ba zan taɓa yi ba, domin kuwa ba ƙarya zan yi mata ba. Ina so ka sani, Zara ko akuya ba ta kai ta wulaƙancewa ba. Zara ta zarce tunaninka, bari ma in gaya maka.
Ta yaya za ki yi ƙoƙarin faɗin abin da baki da tabbaci a cikinsa?
Mai akuya ma ya tafiyan dare, ballantana mai kura? Kaga, ni fa 'yar saƙo ce. Ko da yake tilas ba ta rasa ɗakin kwana.
A hakan dai, sai dai ina so ki sani wannan sharrin mahassada ne kawai. Idan sun sako wuta, Allah ya sako ruwa.
Kada ki so ki ga irin yadda Musa ya kwance min zani a kasuwa wallahi.
Har abin ya kai da haka?
Ai abin ya gagari kundila. In gaya miki ce min ma ba abin da ya isa ya raba shi da Zara. Wai sai dai mutuwa.
Ke malama da Allah ya mun shiru. Banda shashasha, ai ke kika kunce wa kanki zani a kasuwa. Idan ba sakarci ba irin naki, to da me kwaɗa ya fi gaya? Me Zara tafi ki da shi da har wani zai wulaƙanta ki a kanta? Me aka yi aka yi ta tana nan ita ma a fiye sai ka ce kazar mayu.
Ba za ki gane ba ne, amma ina so ki sani idan an gaji ko a rana ana hutawa.
Kin ga, rufe min baki, to ai in baki shan fura to ki bar damunta. Yanzu na gane, to an yi walƙiya na ganki Zara. Yanzu na gane bakin zaren, kuma zan yi maganin abin. Ina so ki nutsu, zan yi magana da ke.
Ina jin ki.
Ina so ki sani, idan nono na da daɗi, to gumba ma na da garɗi. Kuma sanin kanki ne, idan an ce kina da kyau, to fa ki ƙara da wanka. Na fahimci ba daidai kuke da Zara ba, kamar yacce yatsunmu ma ba daidai suke ba. Zara ta fi ƙarfinmu daga ni har ke, domin kuwa ko ba komai hannunta yana cuɗan bayanta.
Maganar ki dutse. Ina mamakin yadda muka ɓata rawanmu da tsalle a gaban idon Zara.
To sai me? Sai me? Ƙanwar uwarki ce ita da kullum zaki dinga bibiyarta kamar bindi? Kin ga, ba don wari ba, to da tafarnuwa ta fi zinari daraja.
Kuma tun da Zara ta wulaƙanta har mahaifiyarmu, ina mai tabbatar miki da wallahi sai ta girbi abin da ta shuka.
Haba anti, ya na ga kamar kin ɗauki abin da zafi ne.
Da wuta na ɗauka, baki ga ta ƙona ni ba?
Allah ya baki haƙuri.
Wai bari ma in tambaye ki, anya mace ce ke kuwa? Me haka? Baki da zuciya. Yarinya ta shigo har cikin gidan mahaifiyarki ta ajiye mata saƙon zagi, amma kike cewa wai a rabu da ita. Wannan wace irin zuciya ce da ke? Ina zuciyarki take? Ko dai kin yarkar ya ɗauka?
Ba fa haka ba ne.
Idan ba haka ba ne menene? Har akwai wata shegiya da za ta nuna wa uwata yatsa ba tare da na karya shi ba? Ina ƙarya ne wallahi, ba ta haifu a cikin uwarta ba. Ina mai tabbatar miki, ko ban ɗauki mataki don bibiyar da Zara take wa Kabiru ba, sai na ɗauki mataki ko don zagin mahaifiyata da ta yi.
Amma
Amma me? Ki riƙe amma ɗinki. Ba na son iya yi cirani ba miji.
Mutum ba shi da gadon ka amma yana da gadon maganar ka? Ina ban ga kaman zan iya ba, wai auren tashi miji. Ai mai tsoron a mutu shine gawar fari. To wallahi da sake wai an mari maman gwari. Lafiya? Ke kuma yake kallo na kamar wacce ta ga watan Ramadana.
To ai ni gani na yi surutun naki ya ishe ni.
Ban gane ba. Da aka yi me?
Lallai Talatu akwai ki da taran arade da tsakiyanka.
To ai ni mushen kura nake ko da na mutu. Kare na tsoro na wallahi.
Amma duk da haka ki wa kanki karatun ta nutsu. Wai kin san ma wace ce wancan kuwa?
Kin ji ki da wata magana. To ina ruwan biri da gada? Ke, ni ko kula iskar ma da ya kawo ta ma ba da yi.
Asabe ƴar kunama?
To ko ƴar macijiya ce ina ruwana, me yayi tsalle balle ya tsinke ni da mari.
To ai ko tafi ƙarfin ƴar maciji sai dai ki kira ta da ƴar zakanya. Da a ce kin san wace ce ita, da baki kuskuren kusantanta ba. Ai baki sani ba, Asabe ƴar masara ce, ana goyonta tana gero. Asabe daji take wacce ba a yi mata ƙyaure sai dai mahaukacin kafinta. Asabe guguwa take, ta ɗau mutum ta ɗau kayansa. Asabe hadari fa take, sa gabanta inda take so. Ke in taƙaice miki, Asabe kashin burburi take. Yara sun gani suna wawuso, manya kuma suna cewa Allah sarki.
Irin wannan kirari haka? To ai sai a biki da busa tunda kin zama 'yar kirarinta.
Asabe ta wuce duk tunaninki. Asabe cinnaka take, bata san na gida ba. Asabe gobara take daga kogi, maganinki sai Allah. Asabe bulaliyar kan hanya take, fyaɗe yaro, fyaɗe babba. Asabe igiya take, ba ta ɗaura iska. Ke in ta karkare miki, Asabe annoba ce, maganinta sai Allah.
A'a. To wai wace ce Asaben nan?
Idan kina cin ƙasa, ki kiyayi ta shuri, idan kuma kina rawa, ki kula da masu kallon ki. Kin ga Asaben nan da kike gani?
Eh.
Ta taɓa baiwa 'yar kishiyar tafiya fiya fa ta sha fa ta mutu.
Asaban?
Ƙwarai ma kuwa.
Ki ce 'yar ƙunar bakin wake ce ita.
To me aka da namiji in ji karya? Kin ga Asabe da kike gani? Ta jefa kishiyar babarta a cikin rijiya. Wanda hakan ya yi sanadiyar mutuwanta har lahira.
Wayyo Allah, na shiga uku ni Talatu.
Za dai ki shiga uku idan kika faɗa komar Asabe, domin ko ba ta da haƙuri kamar yunwa, ba ta da yafiya kamar talauci, ga ta da riƙo kamar rai.
To yanzu me abin yi?
Ai dabara ya rage ga mai shiga rijiya. Kin gani nan da kika gani ba da ni ba, wai gaɗa a lahira.
Wai kina nufin duk waɗannan abubuwan duk ita ce ta yi?
To menene ma Asabe ma bata ma yi ba? Kin ga Asabe fa ta ƙuna fa bata tsoron wuta. Kin ga Asabe da kike gani ta je prison ya fi sau 7. Kuma abun mamaki wai kunne wai da ƙunshi gata ta fito.
Ta shiga uku.
Matan arewa kala kala, wai bai rabe da ya ga 'yan daudu.
Ko da yake an ce ai durƙusawa wada ba gajiya ba ne ko?
Wai malam kaga haka? Eh, kaga haka? Shin malam kaga haka? In ana haka raina ba shi ɓaci. In ana haka ranka ba shi ɓaci. In ana haka raina ba shi ɓaci kuma bani gudun komi a yi shi. In ana haka ranka ba shi ɓaci. Liƙin nerori manya-manya in ana mini raina ba shi ɓaci. In ana haka ranka ba shi ɓaci. Liƙi na daloli manya-manya in ana mini ba matsala gare ni. In ana haka ranka ba shi ɓaci. In ana haka Allah sa a ƙara domin ba matsala gare ni. In ana haka ranka ba shi ɓaci. Liƙin nerori manya-manya Allah ya yi mini arziki. In ana mini ban cewa a daina. In ana haka ranka ba shi ɓaci. Ai da mai ban naira ta 5 ko mai ban naira 10 ɗi ta ko mai ban wazo biya ta su duka son muka.
To me gamin kifi da kaska?
Ikon Allah. Allah ka bawa na zaune ladan na tsaye.
Ke kika yi kiɗanki kuma kika yi rawanki sannan ki ce rawan ba daɗi? Banda abinki, ai an bar kyau tun ranar haihuwa.
In ana haka raina ba shi ɓaci. In ana haka ranka ba shi ɓaci. Eh, abawa. In ana haka ranka ba shi ɓaci.
Ina so dai in gaya miki, ki rinƙa sara kina duban bakin gatari, Talatu.
To ai ana son wawa, haihuwarsa ce dai ba a so.
Taɓin, ni za ki gaya wa cuta ba zan gaya miki mutuwa ba? Taɓin jam. To, ai dama ana faɗa duk wanda kika ga ya ci wake, ai bai samu tuwo ba ne yake kwana haka. Kin gane?
Ganan idan nan an ka hakan ganan ana haka raina baya ɓaci. In ana haka ranka ba shi ɓaci. In zan yin waƙar gambara irin haka raina ba shi ɓaci. In ana haka ranka ba shi ɓaci.
Gafaran ku dai. Salamu alaikum, gafaran ku dai.
Ke kuma Asuwa, wai ɓera a buta. Me haka za ki zo ƙofar ɗakina, ki min sukur-sukurtu sabida ki hana ni rawar gaban hantsi?
Shegiya matsiyaciya ko ina ma ba komai aka yi.
Tambaya ki nake yi, bashi ko tara, ko na ci abin da ban biya ba.
Haba ke kuwa ‘yar uwa, ni fa na zo ne domin na baki haƙuri.
Me? Ai ba a fafa gora ranar tafiya.
Ina so in gaya miki ba a kaɗa miya tun dawa na rumbu, don haka a hirɗinki ki fita daga idona.
Ikon Allah, akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar da hajan mai gari za ta ɓata. Kin ganta ɗin nan lumbu-lumbu ce macijin ƙaiƙayi, kar ki sake ki yadda da ita, kar ki sake ki amince ma wannan munafukar matar.
Wai don Allah me haka ne malama, don Allah ki sakar mu mara ne fitsari.
Ke? In an ƙi ɗin fa, wannan kuma ke kika jiyo sautin mahaukaciya.
Ki yi haƙuri, kin san abin ne da yawa wai mutuwa ta shigo kasuwa.
Ai ba a ɓari a kwashe duka.
Dama.
Dakata, kin ga, ni fa ban yi shirya yanka wa kare ciyawa ba. Idan ba ki da abin faɗa, to in ji, idan kuma kina da shi ki gaya min ko kuma ki koma inda kika fito.
Allah ya baki haƙuri, kin san abin ne da kunya wai kayi zancen mutum a gabansa. Dama na zo ne wai in baki haƙuri akan abin da ya faru ɗazu. Wallahi dama sharrin shaiɗan ne. Kin san ko tsakanin harshe da haƙori ma ana samun matsala. Shi ne.
Ya ishe ki haka. Ai babu sauran waƙa, wai an yanke wa zabiya harshe. Don haka, ni da ke yanzu aka fara, shege kafasa, ɗan halak sai yanka wallahi. Mu zuba mu gani, za ki ga abin da zai faru.
Dama an ce.
Ba sai kin faɗa min ba. Ki batta ta yi miki magani.
To shi kenan, idan har ta iya ruwa, ai bata iya laka ba.
La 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 kan uba, wato ɗauke ɗauke ma zaki mun a cikin ɗaki. Dama ana yaban ina yaban ki sallah, ashe ko alwala ma baki iya ba. Wa an ce dama ido wa kare na wanda kake gani yau da kullum, ko ni zaki wa sata a ɗaki?
Dan Allah ya kiyaye, wallahi ba abin da ke tunani ba ne.
Na ba abin da nake tunani da gudu, kin ji ko? Wallahi ba zan yi shi, wallahi sai in haɗa miki ihu a cikin gidan nan a zuwa miki dan banza. Barauniya! Barauniya!
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'arka daidai da kai, ya iska ne sai ka shiga da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Ban da matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu magana suka ce bakinsa.
Wannan ustaz da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai na yi shekara 60.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa tukunna.
Dan gidan da ne fa ni ma fa.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karanmu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararra a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Gidan Hada-Hada, in ka tsaya a baya ai hada-hada.
Scene 3 close up on Hawa, take one.
Action.
Aisha, ashe baki da mutunci, ni zaki wa cin amana?
Kot, ya za ki riƙe abu cikin sanyin jiki, ki da ƙarfi da jikinki.
Scene 3 close up on Hawa, take two.
Action.
Aisha, ashe ni zaki wa cin amana, ki min ƙwacen saurayi?
Kot, na gaya miki yi da jikinki da zafi, kuma sannan in kin tashi fuskar ki bata ba mu abin da muke so. Za mu zo mu zauna nan ne muna ana jiran masu airport.
Scene 3 close up on Hawa, take 7.
Aisha, ashe ni zaki ci wa amana, ki min ƙwacen saurayi?
Kot. An ƙwace miki saurayi, kina faɗa amma fuskar ki tana dariya. Awa wajen 3 muna nan muna ɓata lokaci. Da an gaya miki ana zuwa ya acting ba ko ba ki da ilimin abin ne?
Director, dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ban san cewa wannan yarinyar bata iya ba.
Kai ka san zaka bata wannan babban role amma baka iya nema mata mafita ba, haba dan small.
Mecece mafita?
Mafita shine kawai ki tafi makarantar Jammaji. Akwai aji da suka buɗe wanda ake koyar da acting, wanda ake kiransa da suna acting class.
Director, ni kaina wallahi ba zan sake karambanin kawo 'yar kowa ba in dai har ba ta da certificate ɗin Jammaji acting class.
Gaskiya ne producer, ko ni kaina da daɗe a cikin masana'antar nan kuma nake burin na zama superstar. Dole ne na shiga Jammaji acting class domin na cika burina.
Tabbas, fim a yanzu yana ɗaya daga cikin manya-manyan sana'o'i a duniya.
Gaskiya ne Salim, domin makarantar Jammaji wacce ta buɗe wani ɓangare na koyar da acting wanda ake kira da acting class, makaranta ce wacce za ta koyar da kai acting yadda ya kamata. Kuma idan an koyar da mutum a ɗau certificate mai matuƙar muhimmanci a danƙa mutum, certificate da duk duniya inda ka je kowace irin industry ce za ta kalle ka a matsayin ƙwararren jarumi ko ƙwararren jaruma.
Masha Allah, kaga yanzu za a rage mutanen da ba su da ilimin abin.
Shi yasa muke farin ciki da samun wannan aji na acting class da yake a Jammaje, domin mu daraktoci idan aka kawo mana jarumi ko jaruma wanda suka shiga wannan aji ba ma shan wahala. Hawa a koma acting class a Jammaje.
Masu son su shiga acting class sai su garzaya ofis ɗin Jammaje Academy da ke Tal'udu Runabout a Kanon Dabo, Nigeria. Ko a kira lambar waya 08067119391, 08067119391.
Kaga haka, eh, kaga haka, ƙwarai, eh, kaga haka, bai malam kaga haka, eh, kaga haka, bai malam kaga haka.
Yau zan kawo ƙarshen sarautarki. Ba na shiga cikin gida na fito ba tare da na yi kisan kai ba.
Kowa kika ga ya mutu, kwanan shi ne ya ƙare. Kuma inda ba ƙasa, nan ake gardaman kokuwa.
Na shiga uku. Kofan ya ƙi buɗewa.
Dama ta ya za ya ƙofa ya buɗe? Kin taɓa ganin mutumin da ya je lahira ya dawo?
Gaskiya wannan aikin ba ƙarami ba ne. Duk da dai halina ne sata, amma dai ban san ta inda zan ci nasara a cikin sauƙi ba.
Haba ai farauniya, ke har zan gaya miki yadda zaki ki samo wannan takardun gidan?
To ai wannan aikin ya zama dole in yi shi, ko da ita ce sata ta ta ƙarshe a duniya.
Haka kawai na ji ina tausayin ka.
Menene abin damuwa don karuwa ta ci amanar ka?
Karuwa kuma?
Eh, karuwa mana.
To sai me dan an zarge mu? A san mutum a san sana'arsa, in ya bari a san ya daina. Sai ka ce wata sabon shiga kin wani ruɗe.
Ta ya ba zan ruɗe ba?
Wannan gidan haya ne da ya zo da sabon salon ɗibar maza da mata, baƙi ko 'yan gari.
Ɗauki jakan mana ku zo mu shiga mana.
Muna bayar da hayar sati har zuwa wata ɗaya ga duk mai buƙata.
Kan uba!
Kada ki sake yunƙurin kai hannu jikina da sunan duka.
Wannan 'yar tashar da kike gani kashi ɗaya ne da ita.
Hajjaju, wallahi ki fita daga hanyata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kina zaton ƙwace wannan kuɗin abu ne mai sauƙi?
Abin akwai matuƙar abin tsoro a ciki, a ce muna cikin gida ƙofa ta rufe babu dama fita. Gaskiya ci gaba da zaman Ya zama barazana daga rayuwa.
Mutanen gidan nan sun fara ganin fatalwa a cikin gidan.
Dole ne mu san mafita, dole mu san abin.
Matan nan ko kun sai da gawarta ne a wurin matsafa?
Matsafa kuma?
Eh mana.
Ba za ka taɓa samuna ba.
Idan babu ke ba zan iya rayuwa ba.
Ko da daga ni sai kai ne ya rage a duniya, ba zan taɓa auren ka ba.
Kai! Ƙarya kike yi.
Taban ba zai taɓa gushewa ba.
Ɗan da ke cikin ki ɗana ne.
Na faɗa maka ɗan da yake cikin ciki na ba naka ba ne ba.
Akan me zan yarda da ke?
Ka yarda da ni.
Maƙaryaciya.
Shin ka san maza nawa ne suka san ni kafin ka san ni?
Na mutu ne da soyayyarki da abin da yake cikin cikin ki. Hakan yayi miki.
Mutuwa ce kaɗai za ta iya raba da ki.
Ina mai tabbatar maka babu wani abin da zai raba mu insha Allah.
Ni zan raba ki da shi.
Kai ka isa ka raba ni da abin da nake so?
Ta fi ƙarfin ka wallahi tallahi.
Kar ka sake samun magana a cikin baki.
To ai sai mu je ko?
Dan Allah ki karɓi soyayya ta haka.
Kai haƙuri ka je ka nemi wata mana.
To tabbas za ki mutu.
Duka ɗauka. Shirin kamfanin AA Kabuga Production ne suka ɗauki nauyin muku wannan ƙatatan shiri.
Mu sa a kashe mutum ba abin da za a yi.
Ya ba za a hukunta shi ba.
Mu sa a tada gari ba abin da za a yi.
Dole fa hankali na ya tashi. Ai mai yarinya fyaɗe dan yana tunanin wai ɗan sanata ne.
Mummy, abin da ya ɓata bar.
Yar gidan uban wace ce wannan da za ta yi maka faɗa?
Alkawari ne da kuma bibiya irin ta soyayya ta sa ta riƙe amana cikin zuciyarta, sai dai irin fin ƙarfin da aka zuciyarta yake ƙoƙarin kai ta ga halaka.
Duka ɗauka.
Munafuka, fito ki gani manyan ki ne suka zo.
Tsaya ka jinin ki ya hau.
Ku zo ku tambayi anti ta gaya muku.
Zan iya ɓadda kai da kai da iyalinka.
Ƙarya kake yi. Idan wani abu kuke buƙata ku faɗa mana a baku. Fasikai azzalumai.
Lokacinsa ne ya zo daidai da ya mutu.
Ba ku san wannan abin zai iya taɓa siyasa ta ba. Will you shut up?
Labari da kuma tsarawa Ukasha Ibrahim, mashirin shirin Isa Koki.
Ki daina wannan kukan dan Allah mama.
Wai menene ke damun ka?
Imam zai iya komai. Ba daidai ba ne wannan abin da kai.
Menene ribar ka idan ka raba tsakanin masoya?
Wanda ya ba da umarni Abdulhamid Abdulkadir dan Jimmai Kabuga.
Dan Allah ka rabu da ni.
Wallahi ba zan iya rayuwa da kai ba saboda na tsane ka.
In ya ƙi karɓan tayin kuɗi, ai ba zai ƙi karɓan tayin mutuwa ba.
Wani auren sai mutum ya mutu ake ɗora.
Kuma kana ɗan musulmi?
Duka ɗauka.
Na fito ne daga Bahar Alhuda, can wajen tsibirin Bahar. Ainihin mutanenmu suna yawo guri-guri, ƙasa-ƙasa a cikin duniya. Duk suna ganin wato ainihin abubuwan da suke faruwa. Ni ne dai halar da sarkin ɓarayi.
Kai, ka san sata kashi-kashi take.
Wannan dalilin ya sa tun daga lokacin da muka shigo garin nan nake duk abin da na ga dama ba tare da an kai ƙara na gurin wani ko kuma ni na ji takaicin abin da nake yi ba.
Kullum sai mutane sun rasa dukiyoyinsu
Kafiri diye da aka yi laya zana yi mana.
Sai kun kula da kyau.
Na tura police headquarter su turo mana jami'in ɗan sanda wanda za a turo mana ƙwararre ne wajen kama ɓarayi, kowane irin ɓarawo.
Please show me the DPO.
Okay, sir.
Check. Ha! Wannan wace irin sana'a ce?
Kasawa, ɗebewa da kuma kwashewa.
Waye sarki a cikin ku?
Gani. Gaishe ka sarkin barayi.
Amma wannan kajin hanci na ya gaya min cewar na sata ne. Ban shiga aikin ɗan sanda dan ci kaza ba.
Ga ta dai kyakkyawar budurwa, amma kuma ta saci kala?
Ban kyauta ba, zai ɗauke ni mai halin ɓera.
Kada fa ki raina na fa, dukkan mu biyu ai mun yi abin kunya.
To shi yanzu fitsari zai yi ko?
Ba fa za ki auri ɓarawo ba.
Idan har zan yi amfani da layar zana in yi sata, to ban cika sarkin ɓarayi.
Ka ji tsoron Allah.
Ya ba shi kuɗi ₦900,000 har da manyan shanunsa guda 7.
Kai ɗaya, amma wallahi tallahi ɗaya baka da mutunci.
Kwarai da gaske na san da wannan ciniki.
Ke ce sanadiyar faɗawa na cikin wannan hali ba Talatu.
Kaga, ni fa yanzu lokaci da ke jira da fara takaba.
Ka san ba zan ci amanar ka ba.
Eh, to haka ne.
Bari a tabibi ne ni ba.
Kai da sata kake barazana. Mu manyan barayi ne, mutane muke sata.
Barayi sun shiga taskas, sun mun karkaf.
Ka ji tsoron Allah, wallahi.
Kai! Mai wutaran banza, mai wutaran wofi. This gawa must come down ko in buɗe wuta a kan.
Ko zamanin Fir'aunan aka yi mutuwa, ai ana bari a je a kai.
Wallahi mai gidan namu ne tunda aka yi shi Maiduguri ya samu taɓin hankali.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Zubaida, wacce ku fi sani da Zubi. Muna gabatar muku da sabon shirinmu mai suna Sarkin Barayi, wanda za mu dinga kawo muku shi a tashar mu ta Mayafi TV wannan Asabar ɗin 18 ga wata, insha Allahu ƙarfe 8 na dare.